Ni yanzu abin da ke bani mamaki a Najeriya yanzu a halin da ake ciki shine mun dai san cewa kowa ya sani, in dai kai kana raye ka san cewa akwai mutuwa. Idan kai shugaba ne ka sani yau, idan ma baka sani ba. Buhari ya yi shugaban ƙasa, ya yi shekara 8, yau gashi Allah ya ɗauka shi baya nan. Ko ba haka ba? To sannan kowa ma zai mutu. Idan kana shugabanci baka taimaka ma al'umma ba, baka yi aikin da ya kamata ba, ka ci kuɗin mutane, to wallahi sai Allah ya kama ka, sai Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Abin da nake son nuna muku shine wannan zanga-zangan da ake yi na 'yan sandan da suka yi ritaya. Yanzu haka suna zanga-zanga Abuja, majalisa, majalisar dokokin tarayya da kuma headquarter 'yan sandan Najeriya. Domin me? Yawancin su pension ɗin da suke ansa, za ga mutum ya yi shekara 30, ya aiki shekara 30, shekara 35, a zo ana biyan shi 20,000 kowane wata pension. Haba, haba. Nawa ne buhun shinkafa? Kai aje maganar buhun shinkafa ma. Yana da yara. Zai ci abinci. Ba shi da gidan kanshi. Zai biya kuɗin school fees da abubuwa da yawa. Menene 20,000 ko 22,000 zai mai? Na ga wani DSP shi ma yana magana. Ga wata mata, haba. Fi sabilillahi. Idan hakkinku ne 'yan majalisa ku canza wannan dokan, to wallahi ku yi. Idan ba ku yi ba, mutanen nan suka fara tsine muku. Sai ya kama ku, wannan tsinuwa sai ta kama ku. Wannan abin gaskiya ne. Duk wanda ka ga aka zalunce shi ya ce bai yafe ba, akwai matsala ba. Kar ku ga kuna cikin jin daɗi yanzu, kuna shan AC, kuna duk abin da kuke so kuna samu. Akwai ran da sai za ka sauka fa. In ka sauka, duk wanda suke ma wannan wannan kaza kaza za su guje ka ne wallahi. Ba na son kira sunayen mutane, amma mun san wanda suka yi mulki suka sauka, yau gashi ba a ma maganinsu. Domin lokacin su ya wuce. Idan Allah ya baka dama ka kawo canji a ƙasa ko a cikin al'umma, to wallahi ka yi abin da za ka yi. Domin gobe idan baka nan a yaba ma, kuma Allah ma zai san, ya san cewa ka iya ƙoƙarinka. Amma a ce mutum ya yi serving Najeriya ana cikin ƙalubalen tsaro da sauransu, ya shekara 20, shekara 35 ya ritaya. Ku zo kuna ba shi 15,000, 18,000, 20,000, 22,000. Haba. Ni wallahi abin yadda nake ji kamar in ce Allah ya isa wallahi. Dan da ina da wani ɗan uwa ɗan sanda wanda yake yanzu wannan abin. Haba. Ni ma sai na bi shi, sai na je na yi wannan zanga-zangan, don bai zai yiwu ba. Bai zai yiwu ba a halin da ake ciki a Najeriya yanzu. Sun ce a cire su as contributory pension scheme. Babu sojoji a ciki, ba civil defense, wayannan jami'an tsaron duk babu su. Sai 'yan sanda, domin su aka rena. To ta yaya ma ɗan sanda bai zai ci hanci ba? Ta yaya ɗan sanda bai zai anshi bribe ba? Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, dan Allah sai ya tambaye ku. Ku kuma 'yan sanda, ni dai ina ba goyon baya a yi zanga-zanga cikin kwanciyar hankali. Wayanda kuma suke serving yanzu su sani gobe su ma za su sauka, za su zama retired 'yan sanda, so ku ba su goyon baya. Shine gaskiyar magana. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
5 years now, we are passing.
Mama, when you retire?
I retired 2018.
2018. Wetin?
And I stay for 1 year, 3 months before they started paying my pension. They pay me 1.9.
Gratuity.
My pension is 22,000 every month.